Assalamu alaikum. Barka da warhaka, shiga bata malam.
Wa alaikum salam.
Shin ko za mu san sunan bawan Allah?
Sunana Usman Aliyu Usman.
To, sunana Haruna Ibrahim Abdullahi, ina da channel na wanda nake gudanar da ayyuka na yau da kullum, TV na wanda nake gudanar da irin wannan shiri namu mai albarka. Shin kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma civilian ne dan uwana wanda ba aiki?
Ni ma'aikacin gwamnati ne.
To, mun ɗan ji kishin kishin ko kuma da yiwuwar wai an yi ƙarin albashi ko za a yi ne, me gaskiyar lamarin?
Eh to, da yiwuwar zai faru, zai tabbata. Muna sa rai insha Allah.
To, shin an yi albashin nan an ƙara wannan kuɗin albashin zai taimaka ne ko kuma zai kawo wani matsala a cikin ƙarin albashi?
Gaskiya za a samu ci gaba sosai, al'umma za su ji daɗi.
Allah!
Musamman ma mu ma'aikata.
Kana ɗaya daga cikin mai goyon baya kenan.
A Ina ɗaya daga ciki 100%.
Shin gwamnan jihar Bauchi ya sai a ƙara kenan wannan wata?
Ya ce haka.
Kana daga cikin wanda To, Allah Ubangiji ya kai mu lokacin za mu sha jarmiya kenan.
Ina ɗaya daga ciki sosai. Amin, amin.
Barka da warhaka bawan Allah, sannu da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri.
Yawwa, barka dai.
Ya ibada?
Lafiya, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Ƙalau.
Shin ko dan san sunan malamin?
Eh, sunana Tanko Buba da Zuli.
To, Malam Tanko Buba Jazuli, gashi kamar na ga fuskar ta manya ne wadda suka jima suna taɓa biro da fefa.
A wannan kan insha dan lokacin da muka fara boko da karatu, lokacin da na fara aiki tun 18s na fara aiki, kuma har yau ana nan ana gogawa.
Lalle kun jima kuna taɓa. Shin wai mun ɗan ji kishin kishin an ƙara albashi, minimum wage na ƙarancin albashi zai kai 70,000. Shin da gaske ne ko ƙarya ne?
Of course, of course, wannan maganar is approved.
A ina ka samu labari?
Saboda na ji a gidan rediyo kuma na hau kafafen yada labarai, na gani, na ga newspapers, na karanta, na ga headlines, na karanta. A wannan ci gaba ne matuƙa, kuma ci gaba ne wadda kowace ƙasa take buƙatar irin wannan ci gaban.
Shin wannan ci gaban in an ƙara albashin ne zai zama ci gaba ko kuma an ƙara ne zai zama ci baya?
Wannan albashi idan aka ƙara shi gagarumin ci gaba ne. Kar ka manta ɗan jarida, akwai mutumin da yana aiki a local government albashinsa naira 18,000 ne. Akwai mutumin da yana aiki albashinsa naira 23,000 ne. Akwai mutumin da yana aiki ne albashinsa naira 30,000 ne. Akwai mutumin da yake aiki na gwamnati albashinsa 42,000. Idan aka ce yau minimum wage, ƙarancin albashi, ya zama naira 70,000, su wa'annan masu 18,000 da masu 23,000 da masu 30,000 da masu 42,000, kai kake ga wani irin walwala da farin ciki za su samu a cikin iyalansu?
Shin wannan abu naka da ba da muna da lokaci ba da na ƙara wata tambayan. Shin albashin nan ya taho daga federal government ne ko daga state government ya zo shi?
Ai duk gwamnan da bai saka wannan minimum wage na 70,000 70 ba, to mai girma shugaban kasa ya ce ba za a cire, ba za a saka masa autonomy sa na jihar sa ba.
Shin kai ɗan wane jiha ne yanzu?
Kaga ni ɗan jihar Jigawa ne.
Jigawa State.
Eh, ni ɗan Jigawa State ne. Kuma muna a su mu 'yan jihar Jigawa lafiya kalau, alhamdulillah.
Eh, ina jin ku an fara samu kuma kenan. Shinkafa ta yi kyau kuma gashi an yi noma.
A alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tarfa wa garinmu nono. Ai noma yanzu shine na talaka.
To, Allah ya saka.
Ko kana aikin gwamnati ka kara da noma da kiwo.
Lallai baba, kun ji jiya kun ji yau, za mu ɗauke ka a sashin labaranmu domin gabatarwa.
A to ina godiya yaro, ina godiya, ina godiya.
To madalla, Allah ya sanya alkhairi.
Madalla, madalla.
Madalla. Barka da warhaka.
Sannu Allah.
Yauwa, sunana Haruna Ibrahim Abdullahi, Darazo TV.
Ni kuma Khadija Abdullahi daga Bauchi.
To, barka da warhaka. Shin wannan hidima ta maganar layin, shin ke ma'aikaciya ce ko kuma civilian ne iri na wadda bani da aiki? Bana aikin gwamnati.
Gaskiya ni kam bana aikin komai ka ganni a kan nan.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata babu.
Ba ki san komai a harkar gwamnati wanda ake yi ba?
To da mun yi aikin koyarwa kuma aka ce wai tun da ba a ba da albas sai muka bari, muka haƙura.
Kuka haƙura. To daman da muyi magana ne akan hidimar albashi da za a ƙara, to kuma kin ga ba za ki san me tsarin yake ba tun da ba kya ciki. Amma shin idan an yi ƙarin albashin nan, a matsayinki na ke da ba kya aiki, a tunaninki zai kawo ci gaba ne wa al'umma ko kuma zai kawo koma baya?
Kai gaskiya zai koma baya dai.
Koma baya kuma?
Eh.
A ƙara maka kuɗi a ce kuma zai koma baya?
To ai kuɗin ai ba mu za a ƙara ba, masu aikin za a ƙara musu, ko ba haka ba?
Mm.
Kila zai taimaki wasu wani ɓangare, wani kuma ba zai taimaki wani ɓangare ba, ko ba haka ba?
Mm.
To yanzu mu kuma ba wanda tun da mu da aikin yi, yaushe kuma za a taimake mu? Ai kaga babu.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
To ai abun na yanzu ya zama abun wahala yanzu.
Shin kina tunanin za a samu tsadar rayuwa kenan an ƙara?
Kai gaskiya a'a.
Ba a samu ba? Abinci ba zai ƙaru ba?
Gaskiya da wuya a samu.
Kuɗin abinci?
An daina wannan abun gaskiya Tsadan abinci gaskiya sai dai ƙara wallahi. Tunda kaga yanzu ma lokacin Tinubu nan, ga Allah ya isa wallahi lokacin Tinubu nan.
To Tinubu ai shi ya ba da daman a ƙara albashi.
Tinubu?
Shi ya ce a gwamnoni duk a sa. Baki da labari?
A gaskiya ban ji wannan ba.
Ok, to yanzu ke yar wata jiha ne?
Ni jihar Bauchi ce.
To Allah ya taimaka. Ki ƙara wa mai girma gwamna godiya, shi ma ina ga ya ce a
Ni in ƙara mishi godiya? A Tinubu kenan? A Tinubu ba ka ce?
mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Yauwa, to shi ya ƙara wannan minimum wage ɗin, muna da Ya je majalisa ya sa hannu kuma da ƙara.
To dan gara gara. Oh, shi ne ko? To alhamdulillah. To alhamdulillah.
To me zaki ce wa mai girma gwamna?
A dan ce gaskiya to Allah ya masa godiya.
To madalla, sako zai je insha Allahu malam.
To shikenan.